Kotu ta tasa ƙeyar Ɗan Bilki Kwamanda zuwa gidan gyaran hali sakamakon wani gagarumin laifi da ake zarginsa da shi. Masu sauraron mu, ku gyara zama ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin cikakken labarin da muka zo muku da shi akan kotu yadda ta tura Ɗan Bilki Kwamanda gidan yari. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Hantsi Top TV, wadda saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni. Idan wannan shine farkon shigowarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Kotu ta kama wani babban ɗan adawa a jihar Kano, wato Ɗan Bilki Kwamanda, inda ta tasa ƙeyarsa zuwa gidan gyaran hali. Tun da farko dai kotun ta zargi Ɗan Bilki Kwamanda ne sakamakon yin wasu maganganu waɗanda za su iya tunzura al'ummar gari har ta kai an ka samu cece-kuce ko ma rigingimu a cikin jihar Kano, wanda ya yi su akan masarautun Kano. Hukumar DSS ce ta fara gayyatar Ɗan Bilki Kwamandan kafin daga bisani ta miƙa shi ga hannun 'yan sanda, kamar yadda lauyan da yake kare shi ya tabbatarwa manema labarai. Kotun tana zarginsa da yin wasu maganganu waɗanda za su iya tunzura al'ummar jihar Kano akan masarautun Kano, wanda daga bisani kuma ya musanta zargin da ake masa a gaban kotun. Ɗan Bilki Kwamanda ya yi kalaman ne a wani gidan rediyo da ke jihar Kano bayan kalaman jagoran Kwankwasiyya, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da ya yi a kwanakin baya a kan masarautun Kano. Daga cikin kalaman da Ɗan Bilki Kwamanda ya yi waɗanda suka jawo aka kama shi, ya ce ba za su taɓa yarda a cire sarakunan Kano ba. Kotu ta ba da umarnin tafiya da Ɗan Bilki Kwamanda gidan gyaran hali na Goron Dutse da ke jihar Kano, yayin da kotun ta ce sai ranar 29 za ta ƙara sauraron zaman nasa domin ta ji yiwuwar belinsa. Kotun ta ƙara da cewa ya yi waɗannan kalamai ne domin tunzura al'ummar jihar Kano, sakamakon kuwa a cikin maganganun da ya yi yana kiran cewar ba za su taɓa yarda a taɓa sarakuna ba, kana kuma talakawa su shirya rigima, saboda duk wanda ya ce zai taɓa masarautu ya kamata a ce an yi yaƙi. Waɗannan kalamai ne suka sa kotun ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali, yayin da ta ce kuma sai ranar 29 ga watan Janairun da muke ciki kotun za ta saurari belinsa. Babu shakka wannan abu ya yi matuƙar jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Ta ɓangaren 'yan Kwankwasiyya kuma suna murna da hakan sakamakon su yake soka. Faruwar wannan batu ya jawo wasu 'yan Kwankwasiyya suna cewa dukkan wani ɗan midiya sai ya bi a hankali, idan ba haka ba shi ma abin da ya faru da Ɗan Bilki Kwamanda ne zai same shi. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV. Idan wannan shine farkon shigo ku wannan tasha, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai albarka. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu.